Ta rayuwa da kake gani ba a hannun ɗan adam take ba, a hannun Allah take.
Bakin mugu azzalimi.
Jama'a, duniya abun tsoro.
Ka iya bakinka ba wannan ɗan
Wannan matar ta kashe mun ɗan uwa a gona. Ta zuba mishi guba a cikin fura, ya sha ya mutu. Kuma da ma tun ba yau ba ina ta gaya mun cewa matan nan fa bai yarda da ita ba. Ƴaƴan nan ina kokwanton cewa ba ƴaƴansa ba ne. Na ba shi haƙuri, na ce aure ya ba shi.
A wani zamani mai nisa, lokacin ana kiran Bature zaki, an yi wasu azzaluman 'yan uwa makusanta da suka ƙware a kan zalunci, sun shiga sun fita, sun kaɗa sun raya, amma me zai biyo baya? Dan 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 dan. Ƙarshen zalunci.
Isa! Kai Isa! Wane mara mutunci ne ne yake min kiran mafarauta?
Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya.
To ba da ni za a yi wannan abu ba.
Allah ya sauke in auri namijin da ya shaƙa wuyan mahaifina.
Zan wulaƙanta ka ƙofar gidanka.
Wallahi ko maza sun ƙare a duniyan nan, ba zan aure ka ba.
Kwanan ka ya kare.
Ƙarshen zalunci. Munafuncin dodo yakan cime shi, banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi, ƙaramin goro ya fi babban dutse, kuma ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen zalunci. Jalam Film Production Jos ke gabatar muku da fim ɗin Ƙarshen Zalunci.
Sai ta kai sakaran uba ne, yarka ta fi ka hangen nesa. Da haka Malam Mudi, na sa ranar ɗaurin auren nan mako mai zuwa.
Akwai alheri a cikin wannan al'amarin kuwa?
Ƙarshen zalunci. Ƙarshen zalunci.
Ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana.
Ƙarshen zalunci.
Ga amarya da ango a zaune, sun yi tsaf a cikin taron mutane. Ga ƙawaye da abokanai kowanne na nishaɗi, taron farin ciki ne.
Kawa take biyayya, ki zama a ɗakin aure, sarki yawa za ki kare duka haƙƙin aure. Raya sallah ta ma'aiki idan kun tare, share hawaye, aure ba mutuwa ne ba.
Kai sha shagalin ku yau, ina muku barka. Ga ango ga amarya nan ba shakka. Ai sama ai ƙasa, mata a tattaka.
Kura ta tashi mai kare sai kallo.
Dole ne a hukunta ka.
Duk gaba ɗayan ku nan, duk ba wanda bai san shi ba a cikin ku, ba wanda kuma bai san azzalumi ba ne, amma kun zo kun zauna ƙarƙashin sa kuna mai fadanci.
Jama'a, akwai wanda na karɓi gonarsa ba tare da izininsa ba da ƙarfi? To ku ce musu ƙarya yake.
Aikata hairan kaga hairan, aikata sharran kaga sharran. Ƙarya fure take ba ta yaya. Komai ya tsawo yana da iyaka. Ƙarshen zalunci. 'Yan wasa: Ali Nuhu, Tijjani Faraga, Tanimu Akawu, Sadiq Ahmad, Ramadan Bo, Abdu Kano, Zainab Bishola, Hafsat Bauchi, Mustapha Shehu, Dan Usmanin Baduku da sauran hazikan 'yan wasan da muke alfahari da su. Labari da tsarawa Muhammad Sani Garba, shiryawa Jamilu na Malam, mataimakin mai ba da umarni Abu Rafika, ɗaukar nauyi Jamilu na Malam, shirin Ali Gumzak, ba da umarni Yusuf Khalid. Ƙarshen zalunci.
Idan za ka tambaye so dubu, ba zan yarda in amsa laifin da ban aikata ba.
Ba zan sassauta maka ba.
Allah ne kawai zai iya ɗaukar raina, ba dan adam dan uwana ba.
Ƙarshen zalunci. Ba a ce wa mace dambu sha ruwa, ku tare mu a kasuwa.
I don get a lot, God the way. And I don pay my rent, God the way. They be one for my hand, but God the way. They be one see my joy, but God the way. I say anything I do, now God the way.
Jangwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
Mu ne nan gwamnati. Ba a gaya ma duk wanda yake shashin kasuwan ne yana cire haraji ba?
Mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa shi ne zama jari.
Kasan mutane nawa ne za su cutu rashin nuna jarumtar ka? Haba mijina, Jangwarzo, ba gaba da gaba, ko da bayan ma sai an shirya.
Everywhere man blends nature and fate. Yet fate is mostly the echo of his character and passions, his mistakes and weaknesses. 3SP International Limited returns with another banger. Jangwarzo, the hero.
Ni ne Jangwarzo.
Sunanka yana gigita zukatan al'umma.
Duk zuciyar da ta ji sunana,
Jangwarzo, Gwarzo, Gwarzo.
sai ta raunana.
Sunanka yana tsoratar da mutane.
Duk kwakwalwar da ta ji sunana sai ta girgiza.
Sunanka masifa ne, sunanka bala'i.
He belongs to a ruthless group of armed robbers. They are very deadly, heartless, barbarous, and dangerous. Jangwarzo, they are agents of destruction, confusion, commotion, and tension in the nation.
Na rasa farin ciki na. Ashe kai ne makashin ɗana.
Jangwarzo, their mission is to kill, steal, rob, extort, and disappear, leaving no traces, tracks, or evidence.
Duk namijin da ya riƙe mace uwa sai ya yi mutuwar ƙwallo.
Zuciyar mace ta fi ƙarfin dutse. Ragwancinta ba gajiyawa ba ne.
Wannan matsalar ki ce, ba matsala ta.
He's destined to be a lover, a humanitarian, and a philanthropist. Fatefully, he finds himself in a dangerous world, living a terrible life in the midst of heartless beings. Jangwarzo.
Yadda kayan nan suke ganima, haka ita ma take ganima. Don haka ba za mu taɓa bari mutum ɗaya mallake ta ba.
Baka da abin da zaka faɗa.
Na san cewa zuciyarka ba ta da taushin da imani ko tausayi zai shiga cikinta.
Wallahi sai zaman gidan nan ya gagare.
Kwarai da gaske.
Jangwarzo.
Ni ne Jangwarzo, namiji mai jan aiki, ɗan Audu. Ba gaba da gaba ba, ko ta bayan sai an shirya.
Jangwarzo. Story, Tanimu Akawu. Screenplay, Abubakar S. Shehu. Executive Producer, Awal Sani. Producer, Ibrahim Yamu.
Attack!
Jangwarzo, directed by Abubakar S. Shehu. Jangwarzo, coming soon.
Guda 100 kenan a shago. Ko?
Eh, guda 200 dai ko?
Ok, sauran za su zo daga baya kenan.
Eh, gobe za su zo insha Allah, za su taso.
To amma ya kake ganin ingancin su?
Eh, suna da kyau sosai.
Ka san wannan na baya da ka kawo na biyu an samu matsala.
Shi yasa na nemo latest yanzu.
To shikenan, kana ganin ingancin su kamar na farko da kai oda kenan.
Haka ne, ka san ne bana kawo munanan kaya ne.
Gaskiya ne. Hello, salamu alaikum.
Ina ofis aka mun waya wai jikin Baba Alhaji ba lafiya.
Eh to, jikin nasa ya dan da sauƙi yanzu.
To likita, kamar yaushe ne zai farfaɗo?
Zai kai nan da minti 30 kafin ya farfaɗo. Ka kwantar da hankalinka, ba wani abu.
To shikenan, bari in jira ku a reception kafin ya farfaɗo.
Ba damuwa, in ya farfaɗo za ku yi magana. Jikin ya ɗan kudu.
An jima sai mu haɗa information da sai
Ba damuwa. Je ka shigar mun da abin.
Ba matsala.
Wa, ka samu labari kenan?
Na samu labari, Baba Alhaji. Tun ɗazu na zo, na kai minti 30 da zuwa. Sai na samu likitocin suka ce in baka minti 30 kaɗan huta don na same ka kana bacci.
Amma kar ka damu, likita ya ce mu fita wa Turai nan da kwana 2 a je a duba jikin nawa.
Wannan ba wani abin ɗaga hankali ba. Zan je in maka biza da sauran wanda za ku tafi, ka kwantar da hankalinka. Fatan mu da Allah ya baka lafiya.
Amin. Amma kafin mu tafi, ina so in ga surukata don ka zama cikakken mutum.
To Baba Alhaji, wannan ba wani abu ba ne. In Allah ya yarda kan ku tafi, na maka alƙawari zan bayyana maka ita.
Allah ya albarka.
Amin. Allah ya baka lafiya. Baiwa Allah. Kin ga tashi, ya haƙuri tashi. Katuwarki da ke kike kuka?
Ba dole na ne kuka ba, in na je gida duka na za a yi.
Duka kamar wata ƙaramar yarinya?
Oyo. A duka bai wuce ba, bai wuce yaro ba, ko kai ta kama za a yi maka.
A'a, ni ko me zai sa a dake ni? Ni in kin ka an dake ni ai sai dai ruwan sama kuma sai ta ɗauro. Kin ga tashi, tashi.
Allah ya kiyaye na gaba. Sannu.
Ya haƙuri. Gashi kin ji ciwo. Shiga mota mu kai ki asibiti ko?
Ka banni kawai, in na je gida na san abin da zan faɗa.
Kin ga to ba za haka ba, ni na miki wannan barna. Bari in baki abin da ba za a dake ki a gidan ba.
Ka bar shi kawai.
Ki karfa man, ai ba a mai da hannun kyauta baya.
A'a, ba za a yi haka ba. Ungo.
Katuwa da ke ma ban da abu kya yi tallan gyaɗa.
Ka san lamarin rayuwa ne.
Allah ya kiyaye.
Da aiki, Allah ya maki albarka. Sannu. Na wannan kuɗi na ji daɗi. Inda kina haka ai ba za mu yi faɗa ba.
Na san za a yi haka wata rana mai gida, shi yasa nake tsokanarka akan maganar auren.
Ni ka san yanzu Kamis abin da ya daure min kai. Dole ne a yinin yau nemo matar da zan aura. Saboda goban nan insha Allah nake so in gabatar wa Baba Alhaji ita. Gaba ɗaya yanzu kaina ya kulle, na rasa abin da zan yi.
Wannan abin sai dai miƙa shi kawai ga Ubangiji, shi ya san yadda zai. Amma abin kamar mai wuya ba, in abin ya gagara, kawai ka fito fili ka faɗa ma Baba Alhaji gaskiya da gaskiya. Ina ganin shine mafita.
Ni kaina haƙuri nake yi da wannan antin naki. A lokacin da nake aikin masinja, na samu rufin asiri mai ƙarfi kuma ta nemi ni biyayya. Amma lokacin da na daina yin aiki ta bakin bature, a lokacin da na yi ritaya, sai ta canza, sai ta riƙe min mugunta iri-iri, har wannan cutar ta same ni, ba ta kula da ni. Saboda haka ni ma sai na yi haƙuri na daure wannan jarrabawa da ta same ni da na yi haƙuri, ke ma ki yi haƙuri kamar yadda na yi. Duk mutumin da jarrabawa ta same shi ya yi haƙuri, wata rana shi ne zai zama sarki kuma muƙiyinsa ya bi shi a baya. Don haka ke ma ki yi haƙuri.
To baba, na maka alƙawari, zan jure, zan daure, ba zan bari wannan magana da kai mun ta wulaƙanta ba.
Na gode. Ubangiji Allah ya albarkace ki, kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri gaba ɗayanmu da ni da ke.
Amin baba.
Na gode.
Amin. Ba dole na ne kuka ba, in na je gida duka na za a yi.
Duka kamar wata ƙaramar yarinya?
A duka bai wuce ba kuma bai wuce yaro ba, ko kai ta kama za a yi maka.
Ni ko me zai sa a dake ni? In kin ka an dake ni ai sai dai ruwan sama kuma sai ta ɗau.
To kin ga wannan yarinya amana ce Allah ya bamu, kuma ba ta da kowa a wannan duniyar, ba ta da wani dangi sai mu, kuma mu riƙe ta amana, ke ki riƙe ta amana kamar yadda za ki haifi yadda take cikinki. Kin ga shi maraya, kowa ya cuci maraya, ko da wane ne sai Allah ya saka masa ko da ke ce.
To,
Maciji mai fidda dafi, baki ka ba zai sare ni ba, ta Allah ba taka bace. Tun wanda ka faɗi kan yanke jiki ka faɗi a gidan nan, me ne ka kai kawowa? Ba abincin ci, ba sabulun wanka, ba na wanki. Kuɗin pension naka ma me kai da shi? Mun gani? In ba ta yi tallan ba da yanzu za mu ce mara zuciya kawai. Ka tashi mana, wannan rashin lafiyar da kake yi na karya, saboda baka da kuɗi yanzu ka langwaye, tashi ka je ka nema, kuma dole ta yi talla.
To, ki yi duk abin da za ki yi, amma dai ki sani in Allah ya yarda sai kin gani a ƙwaryar tuwonki. Sha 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 mai kama da burkutu.
Lallai labarin Hanifa akwai ban mamaki a cikinsa.
Ai Kamis, abin dole akwai ɗaura kai, akwai abin mamaki a ciki. Kullum na fita sai na haɗu da ita, kuma idan ka ji labarinta sai ka tausaya mata. Mahaifiyarta ta rasu, a gurin matar mahaifinta take, kuma kullum wannan matar mahaifin nata sai ta ɗora mata talle. Ba ta tsoro ma yanayin yanzu yadda rayuwa ta zama wani iri, saboda yanayin shekarunta ta girma, ko ta je ta faɗa wani haɗari, ba ruwanta. Ita kullum kawai ta ɗora mata talla ta kawo mata kuɗi, ba ta tsoron wani abu da zai je dawo akan yarinyar nan. To ni gaskiya abin da na gama yanke shawara shine Kamis zan taimaki yarinyar nan.
Eh to ni kaina gaskiya ina goyon bayan ka, saboda duk wanda ya taimaki maraya Allah zai taimake shi. Kaga idan ka taimake ta ba mamaki akwai wani abu a tsakaninku. Kaga idan ka samu mata, Baba Alhaji zai kasance da farin ciki da annashuwa tare da shi.
Kamis, mata fa na jika ce.
Eh kware kuwa. Idan ka lura a koda yaushe idan ka fita zaka tafi gida, kukan haɗu da ita a hanya. Ƙaddara ce take so ta haɗa wani abu a tsakaninku da ita. Babu wanda ya fi ƙarfin ƙaddara, kuma babu wanda ya isa ma ƙaddara wayo, kuma babu wanda ya isa goge rubutun da ƙaddara ta rubuta. Idan ƙaddara ta ƙaddaro abu, babu makawa sai ya faru.
Wannan magana taka haka take. Duk abin da Allah ya kaddara zai faru sai ya faru. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi.
Amin.
Alhamdulillah, jiki ya yi kyau sosai. Amma Allah ya sa muka tafi, za ka sake samun ƙarfin jiki sosai.
Gaskiya ne. Dr. Ahmad, tun da na fara samun ƙarfin jiki kuma ina jin daɗin jikina, me yasa ba za a binne a gida ba?
Kowane musulmi ya san sauƙi na wurin Allah. Amma can ɗin sun fi mu kayan aiki ne sosai.
To alhamdulillah, Allah ya ara mana lokaci. Amma doctor, zan iya tafiya gida?
Insha Allah za ka tafi nan ba da jimawa ba.
Allah ya sa.
Bari ɗan yawa, zan duba wani abu.
Mama, ina wuni? Ga kuɗin cinikin da na yi yau.
Wannan shine zaki kawo man kamar masu bara. Bara kika je yi ne? Irin wannan kuɗin da kika kawo man shekaran jiya shi nake so, ba irin wannan ba. Ke ma kina so ki zama malalaciya kamar da babanki ya kwanta? Kina so ki bi maganar babanki, to karya kike yi.
Kuɗin da na kawo miki shekaran jiya ba kuɗin tallan da kika ɗaura min bane. Bari ne wani mutumi ya bani.
Ki je ki nemo mutumin ya ta bar maki da talla. Ki ta kawo min kuɗi, ko jikinki zaki je ki sayar, ki je ki sayar ki kawo min kuɗi. Ni ba ruwana da wannan magana. Malalaciya kawai. Ki ga take kallo na kin sa min ido. Ba ki yin sunkuye da kai ba saboda ku yaran zamani ba ku da tarbiyya. Ina miki magana kin tsaya gagagagaga da ni ma. Sannu.
Ka san cewa ya mu jira shi yana zuwa minti 2 kawai zai zo. Yanzu mun je ma jira za mu yi ta yi, gwamma mu dan zaka.
Ai ranan nan ne ta yi yawa, kai na ga baka
Ai yanzu za mu tafi ai.
Sannun ku.
A'a kai to yau ina gyaɗar kuma na ganki da faranti ba komai.
Gyaɗa ta ƙare.
Ta ƙare? Kai Allah ya taimake ki yau ta ƙare da wuri. Na lura kullum na fito sai mun haɗu da ke. Idan ba za ki damu ba, me zai sa ba za mu yi ƙawance tsakanina da ke?
Ƙawance da namiji kuma ai ba zai yiwu ba. Ina mace kana namiji.
Ba a ƙawance ne?
A'a a'a. Mu dai mutunci kurin shi zai fi mana.
Rabu da ita. To zumuncin abin da nake nufi kenan.
To shi
Ko?
To kun ga a fara zumuncin nan daga yanzu. Ni ina mota, amma kara bata lokaci. Ai zumunci ina ciki.
Ba inda zaki ba za mu ba, da mun rage miki hanya.
To ba damuwa.
Allah zai sake haɗa mu wata rana.
Ku gaida gida sai an jima.
Kina da wannan kuɗi tuntuni shi ne baki kawo ba?
Kuɗin nan fa da kike gani ba fa kuɗi na bane, wani ne yadda su a waje na tsinta, kuma yanzu kai masa su zan yi.
Amma ke wawuyan ina ce? Ina ne aka taba cintuwa a maida? Ai ba badawa. Ha? Cintuwa a lad ne, kuma gashi kin kawo jan da ya dace. Kai, na ji daɗi wannan kuɗin.
Na daɗe in ne miki biyayya, amma wannan karan ba zan taɓa bari ki ci kuɗin da ba naki ba.
A? Ka ji mai yarinya fa? Za ki dawo ki same ni. Bakin gudu ba? Ko idan da kika bi ki tafi za ki dawo gida ki same ni. Ka ji mai yarinya da rashin kunya?
Yanzu Kamis, ka san me yake ɗaga min hankali? Alƙawarin da na ɗauka wa Baba Alhaji, gashi yau zai yi tafiya kuma ban cika ma alƙawari ba.
Ai da ma na gaya man baka manta ba, ka fito fili da fili ka faɗa mai gaskiya da gaskiya. Ina ganin kai haka shine za a samu mafita.
Wa alaikum assalam. Ah, tashi tashi tashi. Na gajiya.
Musin ga wallet ɗinka kaya.
Ka gani ko? Jiya magana da nake gaya maka na rasa inda na yadda ita. Amma abin mamaki, ya aka kika gane gidan nan, waye miki kwatance?
Adireshin gidan na gani a cikin walatin.
Allah sarki. Ah, baba sannu.
Yawa.
Na gajiya.
Ba gajiya. Wannan ita ce surukar tamu?
Eh, ita ce.
Ka cika alƙawari. Allah ya maka albarka.
Amin Alhaji.
Idan kun gama maganar da kuke yi, ka same ni a falo na.
To Alhaji, sai na shigo.
Ya na ji ana maganar saraka, wai me ke faruwa ne?
Wannan shine mafarkin gidan nan.
Tsakanina da Muhsin ai ba soyayya, haɗuwa muke gurin tallan da nake yi.
Eh, ba komi, a haka ne za ku kasance tare da juna.
To, Muhsin, ni zan koma gida.
Kan ki tafi barin baki kuɗin mota ko?
Ka bar shi kurin.
Dakata, barin baki kuɗi ga mota. Ungo.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
To kai yanzu kamis banda abinka, daga ganin sarkin fawa sai miya tizaki.
A to ai abin da ya kamata in faɗa kenan.
To Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi.
Amin.
Ke! Zo nan. Daga ina kike?
Na je gidan su Muhsin ne.
Muhsin? Shikenan ki zama karuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Karuwa? Allah ba azzalumin bawansa ba ne, Allah sai ya saka mu.
Ni ne kike ce masu ya Allah sai ya saka miki? Ni? Ke! Hada duka!
Baba, ga kayan na sai maka.
Kafin in karɓi kayan nan, sai kin gaya min yadda aka yi kika mallaki kuɗin da kika sayo min wannan kaya.
Baba, wannan kaya da kake gani a tallan da nake ne, na haɗu da wani mutumin kirki yana adashi. Shine na fara zubi. To yanzu na yi ɗauka kenan, shine na shiga kasuwa na sai maka wannan kaya don ka rinƙa zuwa sallan Juma'a da shi.
Eh to yanzu zan karɓi kaya. Nisa, na gode. Na gode. To amma dai Hasiya, Hasiya, Allah maɗaukakin sarki.
A'a baba, a'a, kar ka tsine mata. In ka tsine mata rayuwarta ba zai albarka ba. Kai dai kawai ka rinka mata addu'a, in Allah ya yarda Allah zai shirye ta.
Anisa, na gode. Allah ya muke albarka.
Baba, ka daina kuka baba. Baba, in kana kuka ni ma sai ka sa ni kuka.
Ai wani kukan in an yi shi na daɗi ne. Na gode. Allah ya muke albarka Anisa. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Ke! Tashi ta! Tashi na gaya miki! Tashi!
Na gaji da zaman da nake, zaman wahala, zaman talauci da nake yi da kuma.
Tashi tafi Allah! Tashi fita! Na gaji. Tashi gara in san na sa wasu da ki tashi ki tafi! Tashi ba!
A shikenan ba, wannan zaman wahala da nake.
Salamu alaikum. Barka ne. Salamu alaikum. Barka ne.
Ah, barka ne.
Da Allah tambayar masu ɗakin nan nake, ko suna ina?
Masu ɗakin nan? Ai tun da Malam Baba ya rasu, masu gidan suka kasa haƙuri suka kori Hanifa.
Suka kore suka ce ba?
Sosai.
To amma bawan Allah kana makocinsu, ai ya kamata ka taimaka musu ka ba su gurin da za su zauna.
Ni ma bana nan, na tafi kasuwa. Dawowa na iyalina ta gaya mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kana da masaniya inda zan same ta?
Gaskiya ban san inda take ba.
Shikenan, nagode. Hanifa, lafiya dan Allah kika wahalar da kanki, kika wahalar da ni? Ba inda ban shiga ba cikin garin nan neman ki ban ganki ba, ashe nan kika zo kika zauna. Lafiya kike zauna anan?
To ban zauna a nan ɗin ba, na kake so na zauna? Tunda mahaifina ya rasu aka kore ni a gidan. Ba ni da gurin zuwa, dole na zauna a nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya ji ganshi. Kinga, ki kwantar da hankalinki yanzu. Tunda Allah ya riga ya sa na ganki, to komai ya zo gidan sauƙi. Ki tashi kawai mu tafi.
Ina za ka kai ni?
Zan cutar da ke ne Hanifa? Kin san ni ba mai cutar da ke ba ne ai. Wannan jarabawa ce Allah ya jarabce ki da shi, kuma duk mumini Allah yana jarabtarsa ta kowace irin hanya. Ki tashi mu tafi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Amarya, ba kya laifi.
Saboda ko na kashe zan haifi wani? Ana zaci ba za ka dawo daga rakiyan ba ne, na zaci a can za ka kwana.
Amarya kenan. Kina tunanin akwai wani ɗaki da zan kwana a wannan daren? Ai sai naki. In na yi haka ai sai a kai ni kotu.
Wa zai kai ka kotu? Ko halin mazan yanzu ai sai dai a kalle ku.
To ku kuma matan fa?
Ha? Muka idan ba a yaba mana ba, ba a kushe mana ba. Ko dan haƙurin da muke yi da ku.
Kin ji halin naku na mata. A kullum ku kun fi son kanku fiye da kowa.
Ba son kai ba ne. Yawwa. Dama akwai tambayan da nake so in maka.
Tambaya? Ko menene ki tambaye ni? Wannan daren dare ne na tambaya. Kuma na yi miki alƙawarin zan baki amsa.
Wawaye wannan abokin naka wanda ka sa aka haɗa bikinmu da su, wanda kake ta bani labarin shi kafin mu haɗu?
Oh, Musin kenan. Haka ne. Musin abokina ne, ko kuma in ce ɗan uwana. Wato Allah ne ba za ku sadu da shi ba tun kafin auren mu, saboda ya kasance baya zama, yana yawan tafiye-tafiye. So mun taso tun muna yara ne da shi. Mun shaƙu, muna zaman lafiya. A sanadiyar haka mahaifinsa ya bani aiki a ma'aikatar da nake aiki yanzu. Kuma ya yi mun komai a rayuwa. Shi yasa har mahaifin shi ya buƙaci da a haɗa aure na da nashi. Shi yasa ke ga an yi auren mu tare cikin ikon Allah, kuma an yi an gama lafiya.
Lallai wannan ya kai Aminu. Har na ji ƙaunansa ya shiga raina a matsayinsa na wanda yake son masoyina.
To shikenan, na ji daɗi da ki karɓi abotar abokina hannu biyu.
Dakata tukunna. Wai na kazar ta da na ga ka shigo mana gida hannu rabbana.
Amarya, ba kya laifi. Ai a tunanina yanzu ba lokacin cin kaza ba ne. Lokaci ne da ya kamata mu je mu yi sallah, mu gode ma Allah da ya nuna mana irin wannan rana mai girma a tsakaninmu.
Gaskiya kai ma ka ce wani abu. Bari mu je mu yi sallah.
To, bismillah. Amarya, amarya.
Gida ne fa, ba ofis ba da zaka ci gaba da gudanar da ayyukanka. Kamata ya ka tashi mu shiga mu kwanta.
Kin san gobe na gaya miki muna da babban taro. To presentation din da zan yi a gurin ne nake rubuta, kin san dole ne ka rubuta.
Kadai kana ɗaya daga cikin mazan da ba su kula da haƙoƙin matansu.
Ke ma ba za ki min wannan shaidar ba. Kin san halina kuma kin san yadda na ɗauke ki. Ke dai kawai ki tashi koma ciki, idan na gama in Allah yadda zan biyo bayan ki.
Shikenan, amma zan ƙirga lokaci. In har baka shigo ba lokaci yayi, zan zo na kashe laptop ɗin.
Na yadda. Tashi ki ji, sai na zo.
To shikenan.
Hanifa! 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 Likita, me yake faruwa da matata Hanifa ne?
Ka kwantar da hankalinka, a jikin da sauƙi.
Me ke damunta to?
Ta samu juna biyu. Congratulations.
Alhamdulillah, kai na gode. Na gode, zan iya zuwa an ganta kenan.
Sosai.
Yanzu kuwa, na gode.
Yawa.
Sweetheart, kin dawo? Menene wannan?
Ka duba ka kan idanka.
What? Sweetheart. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Ki ce very soon zan zama dad, ke kuma za ki zama mommy. Alhamdulillah.
Inna lillahi. Wai kuma yasa maza ba ku da kunya? Jin da kake faɗan abun ko ɗan irin karen nan babu.
Kunya. Wannan shi ake kira arzikin aure. Me yasa zan ji kunya? Ai bari ki ji ba ma. Ina tashi da kana ba zan tsaya ko ina ba sai gidanmu. Je in nuna musu, ina fitowa daga nan kuma sai gidanku.
Inna lillahi, kar ka kuskura, ba da ni za a yi wannan abun kunyan ba. In kai ka daina jin kunyan iyayenka, to ne har wayewar gobe ina jin kunyan su.
Ok, haka zaki ce? To shikenan. In tambaye ki. Yanzu idan kika aihu aka zo barka, ya zaki?
Ranan nan kan ko sai dai in shiga ɗaki in kulle kaina har a watse, ba wanda zai gani.
Kai, Allah na gode maka. Allah na gode maka. Ina cikin farin cikin da ba shi da misali yanzu. Kin gani misali ko nan da a ce wata 6 idan ciki ya girma, lokacin yaro na ya girma a ciki. Kin san da zaki da tafiya? Yau, bari nuna miki. Zaki fara tafiya haka. Ah. Abokina, kamar da wasa kace mun zaka zo. Wallahi na ɗauka wasa kake.
To kai kullum kana cewa zaka zo, zaka zo, ka ki zuwa.
Na ga dai ya kamata ni in ɗauko Hanifa na zo mu zo a yi zumunci.
Haka ne, wato wallahi wannan abun yana raina kuma na daɗe ina gaya mata. Allah ne kawai bai bani iko ba. Amma alhamdulillah tun da kai ka ziyarce mu, na gode sosai.
Kaga dakata, tun da dai mun zo kawai ka daina maganar wata ziyara wata ran kai.
Gaskiya.
Ai na fi kowa farin cikin wannan ziyarar, dama ba abin da nake fama da shi a cikin gidan nan sai murya maza. At least yau zan yi hira da ita.
Ni ban ga kwanan jerin abinci ba ne, gashi mun zo, ya kamata a kawo mana abinci mu ci.
Kana nufin Hanifa bata baka abinci ka ci ba kafin ku fito?
Ga ta nan dai tambaye ta.
In banda abinka, in na baka abincin ka ci ka koshi a gida, muka zo ka gagara cin nasa, ai kaga ba za su ji daɗi ba.
Eh, wannan haka yake gaskiya.
Eh, to tana da gaskiya.
Dan ko ni ne ka zo gida na baka abinci baka ci ba, gaskiya ba zan ji daɗi ba. Wannan magana ki haka take.
Gaskiya ne. Eh, to kaga gaskiya ta fi ka gaskiya akan wannan. To shikenan. To yanzu amma Musin, wannan wane ne ba?
Wannan abokina ne Kamis, tare muke aiki da shi kuma gaskiya yana da gaskiya wallahi.
Allah sarki. Ai da gani ba tambaya. Malam Kamis, barka da zuwa. Ya gida? To alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin ganin ka. Kuma ina fatan da ka yau za mu kasance tare kamar yadda muke da Musin. Saboda Musin abokina ne kuma aminina ne sosai. To alhamdulillah, kaga kai ma an kwana biyu sai a samu wata yar madaidaiciya da haɗa ka da ita.
Gaskiya ne.
Haka ne kam. Da an kyauta masa.
A'a, ya na ga abin naku kamar launin wariyan fata ne. Gaskiya to ni bari na naɗa tsimman goron ta kai rigana na tashi na tafi na baku waje.
To ba inda za ka je, ka dawo ka zauna. Waye ce kar ka yi auren? In ka jawo shi ka je ka yi mana. Ko ba haka ba ne Hanifa?
A to gaya masa.
A'a, ina zuwa. Tunda dai na ga abin naku haka ne, kun dame shi bai aure ba, ni ina da kanwa zan baka ita.
To alhamdulillah, kaga ga sweetheart ma ta ce tana da kanwa. Kai ka zo gidan nan da kafar dama kenan. To masha Allah. So yanzu ina ga abin da za a yi musu, wallahi yau ko girki ba ba saboda ka san cikin nata ya girma. Ina ga ya kamata mu tashi mu dan je restaurant mu ci abinci dan mai aikin yau bata zo ba. Eh.
Da sauƙi dan yunwa nake ji. Gaskiya ya kamata mu tashi mu je.
Sarkin yunwa.
To ba
Ni da nake da juna biyu ban ce ina jin yunwa ba, sai kai da baka da komi.
To tashi dai mu.
Ai mata hankali yawwa, san masu juna biyu na a hankali. Hankali hankali hankali. Yawwa, masha Allah, bismillah.
Hanifa, ina so gobe idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, akwai wata 'yar tafiya da za mu yi da ni da ke da Salmanu da matarsa. Akwai wani abokinmu ne mun yi makaranta tare, mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa. Shine muke so mu je mu mata ta'aziyya. Kin ga ya kamata mu je.
Allah ya ci kansa.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya kai mu goben da rai da lafiya.
Amin, sai ki gama dan shirye-shiryen ki da zaki kan Allah ya kai mu gobe ko?
To Allah ya kai mu, zan tashi da wuri na shirya.
Wannan bacci ake ta yi ke.
Ina ta bacci.
To Allah ya kai mu, ni ma bari dan shiga bayan gida.
To sai ka fito. Dan mama, dan mama. Dan mama an yi bacci.
Ya sauran masu jikin ne?
Sai fa kai haƙuri. Allah ya yi wa abokinka rasuwa da ɗansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, ya ita kuma Husna?
Har yanzu bata farfaɗo ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Likita, kamar ihunta nake ji.
Ɗana, likita, kawo min ɗana. A kawo min ɗana. A kawo min ɗana.
Ana duba shi da fitar da hankali.
Ɗana.
Ta farka ne da kyau.
Allah ɗana, ku kawo min ɗana.
Lafiya ko likita?
Kai roshin ka ɗauko allura ka mata.
Kawo min ɗana. Doctor!
Likita, na fahimci duk abin da yake faruwa, ba sai ka mun bayani. Kuma na fahimci halin da Husna take ciki. Halin da take ciki a bar a tausaya mata. Dan idan ba mu tausaya mata ba, za ta iya shiga wani hali, mummunan hali, za ta iya zaucewa ma. Don haka tunda na rasa matata, na yanke hukunci kawai. Wannan ɗan nawa zan sadaukan ma Husna, zan bata. Halak malak na mallaka mata har duniya ta naɗe. Saboda idan ban yi hakan ba, rayuwarta za ta iya shiga wani hali. Alkawarin da nake so ka ɗauka mu, kar ka nuna mata cewar wannan ba ɗanta ba ne. Ka nuna mata mijinta Salmanu ne kawai ya mutu, amma ɗanta yana nan a raye.
Kai ko me yasa ka wannan tunanin? Waye ana ba da aran yaro?
Na san da haka likita, amma yin hakan zai taimaka wa rayuwar Husna. Kai dai kawai ka ɗaukan mu alkawari abin da na gaya maka, don Allah ka cika mu. Kuma na tabbata rayuwa za ta sake haɗa mu da ita a wani lokaci.
Fada. Ga wani hanzari ba gudu ba. Me za ka gaya wa zuri'anka nan gaba idan sun tambaye ka labarin matanka da ɗanka?
Zan gaya musu a wannan haɗarin da muka yi gabaki ɗaya sun rasa rayuwarsu.
To?
Dan Allah ka riƙe min amana.
Ba damuwa.
Wannan ya zama amana tsakanina da kai. Kar ka bari Husna ta san yaron nan ba ɗanta ba ne.
Ba damuwa.
Musin kai haƙuri, ka ɗauka wannan kaddara ne daga Allah. Dama duk wannan imani ga Allah dole sai ya yi tawakkali. Allah da kansa yake cewa, ya rantsuwa da kansa, ya ce wallahi ko kun yi imani sai mun jarabe ku. To ka ɗauka wannan abu Allah ya kaddara maka haka. Allah ji kansu.
Amin baba Alhaji, na gode sosai. Allah kuma ya ji kansu da rahama.
Wai ke ban gane miki ba. Me kike nufi haka kike so mai ta faman jeri ni da ke a cikin gidan muna gwada tsayi ne?
Dan na ga saurayin kin ma ke zuwa kwanaki ina ji ana sallama da ke, na manta rabon da in ji yayi sallama. Me yake faruwa?
Wallahi babu komai.
To ina dai gaya miki, idan har baki fito min da shi ba ni zan zaba miki na, kuma idan na zaba miki dole ki amince da zaɓi na.
A kar ki damu, kwanan nan ma zan fito da shi. In kuma kin zaɓa ai ba wani abu ba ne ba ko? Kin san mazan yanzu ne sai a hankali.
Haka ne, sai dai a yi hattara wajen zama, wajen zaɓen abokin zama.
To Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi.
Amin. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Amin wa alaikum salam. Sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Na wuni.
Na gajiya.
Suna ya ƙarin haƙuri.
Guri mun gode Allah.
Allah ji kan Salman. Allah gafarta masa.
Amin amin.
Zainab, ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Mun zo ne domin mu taya ki zama don bai kamata ki zauna ke ɗaya ba.
Gaskiya na ji daɗin wannan shawarar naku. Ina mai matuƙar farin ciki. Ku shigo mana ku zauna. Kun tsaya daga tsaye sai ka ce baki.
Ka ci abinci? Ka ci abinci? Ka ga yar halal.
Ka zo kenan.
Wallahi na zo.
Ka ga inda a ce ka yi haƙuri da rashin Hanifa, da yanzu baka ɗaya daga cikin masu kewan ɗa, amma taurin kai irin naka ya sa duk ran da ka ga Salim ji kake kamar ka haɗe shi ya koma cikin ka.
Kin san dai duk wani mai rai mamaci ne. Kuma Salim ɗin nan da kika gani a gaban ki, Allah ya kwanansa ne bai kare. Amma ni na da kwanansa ya kare, kin ga ba ma tare da shi.
Kane.
Husna, ki mun fatan alkhairi domin na samu matar da zan aura.
Matar da zaka aura. To, a ina take haka? Wace ce wannan?
Idan lokaci yayi za ki san kowa ce ce ita.
To, Allah ya sa muna da rai. Ina zuwa haka ka ci wannan ɗan karen kwalliya?
Na zo ne kamar yadda muka saba mu fita mu ɗan zaga gari da Salim.
Kuma gashi yau kama kara ka zo a ƙurarren lokaci don ɗan karen aiki gare ni.
Ki ci gaba da aikin ki, ni da Salim sai mu zauna a falo mu kallo.
Rufa min asiri, ƙannan mijina suna gida, bari dai in shirya in zo mu tafi tare.
Ko ke ka? Ku je tare da shi, shi ma ki shirya shi.
Ya haƙuri da Allah. Ina kallon wani guri ne. Ya haƙuri.
Ba matsala. Amma gaskiya ba zan so in koma da kayan nan haka gida ba. Saboda ka san yadda ƙannan mijina suke. Suna da gutsuri tsoro.
To kin ga abin da zai faru. Idan muka fita yanzu za mu je gida, akwai mai mana wanki. Za ta wanke miki a injin ɗin wanki. Kin gan suka bushe sai mai da ke gida ko? Yayi miki?
Yaron mama, ka samu ice cream ka share kowa ko? Yau koma baban da aka baka kai.
Wa ka Salim? Ba za ka ci abincin ba?
Kaga ita rayuwa da kake gani ba a hannun ɗan adam take ba, a hannun Allah take.
Bakin mugu azzalimi.
Jama'a, duniya abin tsoro.
Ka iya bakinka ba wannan ɗan.
Wannan matar ta kashe min ɗan uwa a gona. Ta zuba mishi guba a cikin fura ya sha ya mutu. Kuma da ma tun ba yau ba ina ta gaya mun cewa matan nan fa bai yarda da ita ba. Ƴaƴan nan ina kokon cewa ba ƴaƴansa ba ne. Na ba shi haƙuri, na ce aure ya ba shi.
A wani zamani mai nisa, lokacin ana kiran bature zaki, an yi wasu azzaluman 'yan uwa makusanta da suka kware a kan zalunci, sun shiga sun fita, sun kaɗa sun raya, amma me zai biyo baya? Dan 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 dan. Ƙarshen zalunci.
Isa! Kai Isa! Wanda mara mutunci ne ne yake min kiran mafarauta?
Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya.
To ba da ni za a yi wannan abu ba.
Allah ya sauke in auri namijin da ya shaƙa wuyan mahaifina.
Zan wulaƙanta ka ƙofar gidanka.
Wallahi ko maza sun ƙare a duniyan nan ba zan aure ka ba.
Kwanan ka ya tare.
Ƙarshen zalunci. Munafuncin dodo yakan cime shi, banza girman mahaukaci, ƙaramin mai wayo ya fi shi, ƙaramin goro ya fi babban dutse, kuma ƙarshen alewa ƙasa. Ƙarshen zalunci. Janan Film Production Jos ke gabatar muku da fim ɗin Ƙarshen Zalunci.
Da yake kai sakaran uba ne, yarka ta fi ka hangen nesa. Da haka Malam Mudi, na sa ranar ɗaurin auren nan mako mai zuwa.
Akwai alheri a cikin wannan al'amarin kuwa?
Ƙarshen zalunci. Ƙarshen zalunci.
Ga iyaye sun zo suna faɗin sai wata rana.
Ga amarya, amarsiya tana ban kwana, ga
Ƙarshen zalunci.
Ga amarya da ango a zaune, sun yi tsaf a cikin taron mutane. Ga ƙawaye da abokanai kowanne na nishaɗi, taron farin ciki ne.
Ji kawa take biyayya, ki zama a ɗakin aure, sarki yawa za ki kare duka haƙƙin aure. Kuraya sallah ta ma'aiki idan kun tare, share hawaye, aure ba mutuwa ne ba.
Sha shagalin ku yau ina muku barka, ga ango ga amarya nan ba shakka. Ai sama ai ƙasa mata a tattaka.
Kura ta tashi mai kare sai kallo.
Dole ne a hukunta ka.
Duk gaba ɗayan ku nan duk ba wanda bai san shi ba a cikin ku. Ba wanda kuma bai san azzalumi ba ne, amma kun zo kun zauna ƙarƙashin sa kuna mai fadanci.
Jama'a, akwai wanda na karɓi gonarsa ba tare da izininsa ba da ƙarfi? To ku ce musu ƙarya yake.
Aikata hairan kaga hairan, aikata sharran kaga sharran. Ƙarya fure take ba ta yaya. Komai ya tsawo yana da iyaka. Ƙarshen zalunci. 'Yan wasa: Ali Nuhu, Tijjani Faraga, Tanimu Akawu, Sadiq Ahmad, Ramadan Bo, Abdu Kano, Zainab Bishira, Hafsat Bauchi, Mustapha Shehu, Dan Usmanin Badiko da sauran hazikan 'yan wasan da muke alfahari da su. Labari da tsarawa Muhammad Sani Garba, shiryawa Jamilu na Malam, mataimakin mai ba da umarni Abu Rafika, ɗaukar nauyi Jamilu na Malam, shirin Ali Gumza, ba da umarni Yusuf Khalid. Ƙarshen zalunci.
Idan za ka tambaye so dubu, Ba zan yarda in amsa laifin da ban aikata ba.
Ba zan sassauta maka ba.
Allah ne kawai zai iya ɗaukar raina ba dan an nan uwana ba.
Ƙarshen zalunci. Ba a ci mace don busha ruwa. Ku tare mu a kasuwa.
Action. Ina kan ka. Laifina ne ko naka? Laifina ne ko naka? A'a, ka gaya min ina wani in kara.